2,200,000 da jika 10 ne dai 'yan asalin garin Kangarwa, mai nisan kilomita 9 daga arewacin ƙaramar hukumar Tumniya, mai nisan kilomita 23 daga arewa maso gabas da birnin Damagaram, da suke ƙasashen waje suka hada domin su gama karhi da kare da mazamna garin don gina asibiti, wanda kuma a yau aka yi bikin buɗe asibitin a ƙarƙashin jagorancin magabata na bariki da na gargajiya na garin Tumniya. Bayan barka da zuwa da Ado Mama mai gari na Kangarwa ya yi, Sani Habu magajin gari na Tumniya cewa ya yi.
Buɗe wannan likita ta Kangarawa wanda al'ummar gari ta gina ta da gudunmuwar mutanensu da suke ƙasashen waje suka kama aka zo aka gina wannan likita. To wannan ƙoƙari ne na 'yan gari, muna mu godiya ko muna jan hankalin ku ƙara kishi a irin wannan abun na ci gaba. Tunda gwamnati da abin za ta yi tana so a kama mata, kuma su ma wancan wanda suke kamawa daga waje masu hannu da shuni, Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah sa 'yan uwansu sauran wanda na cikin kominikin da kusu duka su kwaikwaye su su zo su kama mu gina kominikin mu. Wannan kai ne aka yi wa likita Kangara. Daga yau insha Allah ta kama aiki har illa ma sha Allah. Kuma wannan yauni da muka ɗauka mu ma mutanen gari da sauran al'umma duka komin a kama, wanda wannan ban Allah da muka ɗauka shi ya zo ya aiki a neniya, kar a samu wata ɗaya lakkan bai samu albashin shi ba. Inda shi ma'aikacin ya zamne ko ma kamawa da ake ta gari kenan akwai wani abu da ke ji a ƙarshen wata. Kuma insha Allah wannan mun yi niyya bakin ƙoƙarin mu, insha Allah za mu iya bakin abin da za mu iya.
Mai martaba sarkin Tumniya Ahmadu Idi tsokaci yayi kamar haka.
Shekaran nan wajen 2 zuwa 3 ana famar wannan abin, gashi Allah Ubangiji ya gwada mu ranar, sai mu gode Allah da wanda suka shiga gaba aka yi wannan aikin, da wanda suka kama aka yi wannan abin, da yan gari kowa da kowa wanda Allah Ubangiji ya sa hannun cikin wannan, muna mu godiya, muna muku fatan alheri. Yanda Allah Ubangiji ya sa aka zo a buɗe ta lahiya, Allah Ubangiji ya sa ta kahu lahiya, Allah Ubangiji kuma ya bada sa'a da wanda aka kama kuma shi ma Allah Ubangiji ya bashi haƙurin ɗaukan jama'a.
Shaubai daban-daban dai aka yi kama tun daga na wakili na Ker game da mahimmancin asibitin da aka gina a garin Kangarwa. Dr. Abdullahi Alayi, jagoran asibiti na Tumniya, kira yayi kamar haka.
Wanda muke kira ga al'umma, likita ita ɗaya ba ta riƙe kanta, likita shi ɗaya bai riƙe likita, yana buƙatan gudunmuwa al'umma. Kenan ba an buɗe likita kawai sai a saki likita shi ɗaya da aiki ba. Kenan al'umma su ma sai sun kama ma likita wajen ko kula da likita wajen share ta da tsaftace wurin da kuma ko zuwa likitan, tunda mutanenmu na karkara kun san yadda muke, wasu kansu bai waye ba bisa ga zuwa aihuwa likita, bisa ga zuwa awon ciki, bisa ga zuwa allurar yara. Kenan wannan dole sai al'umma sun kama, masu garuruwa da rele sai sun kama wajen jan hankalin al'umma don su rinka zuwa su mori wannan abun da aka kawo musu kusa.
A nashi waje Abubakar Situ, jagora na Kojes, yabawa ya yi game da jan ƙoƙarin da Meri take musu.
Gaskiya wannan meri sai dai mu ce mata Allah saka da alheri, tunda aiki muke yi tare da su, ka kama tun daga likitan mu, babban likita ta Tumniya, yadda suke kawowa ƙoƙarin su, tunda bana ma sun saya mu hili na likita na wajen jika 700, sun ɗauki mu mota ambulance, direba sun ɗauka, kuma motar su ta meri suka ɗauka suka kai ta likita, suka ce in an samu mara lahiya a ɗauka a kai shi. Kenan abin yabawa ne dangance da ayyukan da suke mu, sai dai godiya.
Da ko su jama'ar garin Kangarwa ya suka ji da wannan asibiti da aka gina musu?
Awa guda da rabi ko awa 2 ce zuwa Tumniya. Kuma zuwa Rungu za ku awa guda ce. Abu kuma ya zo kusa kenan, kuma mun gode wa Allah, Allah Ubangiji ya ƙara albarka. Allah kiyaye, Allah sa a wanye lafiya. Mun je nesa ma bare kusa.
Wallahi da kamar mu ɗauka a kai mu yi gudu mu tafi likita, tunda ta mu nisa likita da ta mu nisa, amma yanzu cikin yardar Ubangiji da ilimin da Allah ya zuba mutane namu da magabatanmu, ga likita ta zo ta nan gida, wadda da ka tashi za ka ɗauko yaron ka ka haɗa ma ka kawo shi nan. Da ku mun nemi kuɗin mota, in baka ka ɗauki amalanke kai meƙa ka tahi, kai wajen tahiya awa 2 da mara lahiya amalanke. Yanzu ku Allah kawo sauƙin abu, minti 10.
Ji daɗi, muna ƙara jin daɗi. Allah kiyaye, Allah sa mai amfani ne wallahi.
Da he mun je mun gashi abu ya zo kusa muka huto kawai gashi mu kai yaran mu an awo ne mu kawo masu juna su zo, an aiwa shi a zaburo a zo, in masassaru ne a zo a yi allurori. Ka gani yanzu muka zaburo gashi kawai 'yan mintuna kaɗan.
Wannan asibiti dai da magunguna da kayan aiki da 'yan asalin garin na Kangarwa da mazamna garin suka gina ba ƙaramin sauƙi ba za ta iya kawowa ga al'ummar garin hamma da wanda suke kewaye da garin wajen matsalar da suke fuskanta wajen zuwa asibiti, inda a da sai sun kwashe awoyi kafin su samu asibiti mafi kusa domin su je a musu magani.